Talauci musiba ne, saboda haka babu wanda yake son talauci. ‘Yan uwa, mu yi ƙoƙari daga yau mu ja ɗamara da ni da kai da ke da ku gaba ɗaya, mu ja ɗamara mu kori talauci a gidajenmu, a rayuwarmu baki ɗaya. Domin inna Allah huwa ar-razzaqu zul quwwatil matin wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Saboda haka ɗan uwa, ‘yar uwa, mu yi ƙoƙari mu nemi arziki. Mu yi ƙoƙari mu nemi arziki domin talauci musifa ne, wallahi al'azim talauci musifa ne. Mu yi ƙoƙari mu nemi arziki. Bashin da aka daɗe ana mu yi ƙoƙari mu biya, kada mu mutu da bashi. Hanyoyi sun kulle maka, sun kulle miki. Da kasuwa tana tafiya, kasuwar yanzu ba ta tafiya yadda ake so. Ba ciniki, ko da cinikin kuɗin an rasa hanyar da suke bi, sun ƙi taruwa. Ko kana da ƙaramin jari, kana so jarinka ya girma, ka yi shekara da shekaru kana kasuwanci amma jarin bai girma ba. To ka yi wannan aikin, ki yi an wannan aikin kai, ko da ba ka da jarin ma ka yi aikin, Allah yana sane da kai. Ai tilka hududillah wa man ya ta'adda hududillah. Saboda haka ki buga aikin, ka buga aikin. Kwana 8 ne fa, kwana 8 ne, wallahi sai ka yi mamaki, sai kin yi mamaki. Amma kafin mu yi bayanin aikin, idan a YouTube channel kake bibiyar mu, ka duba ƙasan bidiyon ko a comment, za ka ga link na TikTok account mu, a yi following ɗinsu. Sannan akwai link na group ɗinmu wanda muke koyar da makaranta ta Herbal Medicine. A yi ƙoƙari a bi wannan link ɗin na group, a je a shiga makaranta, za a amfana cikin yardar Allah. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda ake yin wannan aiki. Saboda haka masu yi mana magana nambar mu na WhatsApp ta saman nan, a yi haƙuri, a yi haƙuri, ko da an yi magana an ga ba mu yi reply ba, musamman waɗanda muka yi alƙawarurruka da su akan nambar. To wallahi WhatsApp ɗin yau kusan sama da sati ɗaya har yanzu bai gyaru ba. Amma ai magana ta namba na ƙasan nan, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda, za mu saurari mutum kuma za mu yi masa reply da izinin Allah. Abin da ake yi yau Laraba ake fara aikin, da daddare ake yi. Farko za ka ce Allahumma, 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 sai kai 111. Kafin ka tashi sai ka karanta ya Allahu ya Ƙaharu, ya Allahu ya Ƙaharu, ya Allahu ya Ƙaharu 3333. Sai ka karanta ya Jami'u ya Ƙaharu 300, ma'ana gobe Alhamis kenan, ya Jami'u ya Ƙaharu 3333. Ranar Juma'a ya Razzaku ya Ƙaharu 3333. Ranar Asabar ya Ganiyu ya Ƙaharu 3333. Ranar Lahadi ya Fattahu ya Ƙaharu 3333. Ranar Litinin ya Jabbaru ya Ƙaharu 3333. Ranar Talata za ka karanta ya Shahidu ya Ƙaharu 3333. Ranar Laraba, kaga in ka lissafa za ga an sami dare 8 kenan, sai ka karanta ya Laɗif ya Ƙaharu shi ma 3333. Ɗan uwa, ka daure ka yi wannan aikin, za a ga abun mamaki. Allah ya dacar da mu baki ɗaya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Hadha wassalam, na bar ku lafiya.